Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah, yau Juma'a 6 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan Julai miladiya 2024. Ga mu a wannan zawiya mai girma, zawiya mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda aka sani, yau muna Juma'a ta farko a cikin wannan shekara, kuma alhamdulillah muna lale marhaban da dawowar su Maulana daga aikin hajji, wanda wannan shine karatu na farko da za su gabatar mana bayan dawowarsu daga aikin hajji, kuma shine karatunsu na farko da za su gabatar mana a wannan Juma'a ta wannan shekara. Yau Maulana za su yi mana karatu ne a cikin falalar wannan wata na Almuharram. Saboda haka 'yan uwa sai mu kyautata saurare. A karmakullahu, bismillah. Za mu mika abin magana zuwa ga Alhaji Aminu domin ya buɗe mana mazaunin da addu'a.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. To, wannan bai da amfani kenan. To me amfani shi? In yana yana kuji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن أوجدنا من العدم وأفاض علينا من شآبيب النعم، وصلاة وسلاما على خلاصة الأنام سيدنا مولانا محمد الداعي إلى دار السلام
صلى الله عليه وآله وسلم،
وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Allah da manzansa, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
Amin.
Wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
Amin.
A yan uwa, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a. Juma'a ita ce mafificiyar rana a cikin kwanakin sati baki ɗaya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ranar Juma'a tana daga cikin ayyamullahi. Ayyamullahi, kwanakin Ubangiji Tabaraka wa ta'ala, su ne kwanakin da yi wa Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalam umarni a cikin suratu Ibrahim alaihi salam cewa Ya tunatar da al'ummansa waɗannan kwanaki. Wa zakkirhum bi ayyamillah. To ita Juma'a tana daga cikin waɗannan ranaku waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi umarni da tunatar da al'umma su. Me yasa aka sa wa Juma'a Juma'a? Me yasa ake kiran ranar Juma'a yawmul Juma'a? Saboda abubuwa ne guda huɗu. Malamai sun yi maganganu guda huɗu, amma a ciki ɗaya shine mafi inganci. Magana ta farko suka ce ana kiran ranar Juma'a yawmul Juma'a li'annaha tajma'ul khalqal kasira, saboda ranar Juma'a tana tara halittu da yawa. Yanzu kaga yadda muka taru yau Juma'a, in gobe muna so mu taru ba za mu kai haka yawa ba. Saboda yau ranar sallar Juma'a, yau ranar zikirin Juma'a, yau ranar zumunci, ranar ɗaura aure, ranar. Saboda haka Juma'a tana tara al'umma da yawa. Suka ce to wannan shine dalilin da yasa ake kiranta yawmul Juma'a. Masu magana ta biyu suka ce a'a, dalilin da yasa aka sa mata yawmul Juma'a li'anna Ka'ab ibn Lu'ayyin kana yajma'u qaumahu fil jahiliyya fi zalika al-yawm. Akwai kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa Ka'ab dan Lu'ayyu. To a zamaninsa yana tara Larabawa Qurayshawa, yana sanar da su alfarmar ɗakin Allah duk ranar Juma'a. Kamar yadda muke taruwan nan muke tunatar da juna, to shi ma duk ranar Juma'a yana tara Larabawa Qurayshawa, yana sanar da su girman alfarmar ɗakin Allah. Sai aka ce to dalilin da yasa aka sa yawmul Juma'a kenan. Masu magana ta uku daga cikin malamai sai suka ce a'a, li'anna iktimalil khalqi hasala yawmul Juma'a. Allah ta'ala ya ƙare halittun sabaki ɗaya ranar Juma'a. Kun san bayan an ƙare halittu, ɗan Adam shine na ƙarshe, daga shi sai bishiyar dabino. Da ɗan Adam da bishiyar dabino za ka ga suna kan har aure ana yi, ana dabino ana ɗaura masa aure. Kuma dabino ba kamar sauran itatuwa ba ne, in ka gutsire kansa ka kashe shi. Kuma shi in ya sha ruwa ko ta sama ne ko ƙasa bai sha ba, ba komai. So da ka ƙasar da aka halicci ɗan Adam da ita ta ɗan ragu kaɗan, wannan kaɗan ɗin sai aka yi bishiya da dabino da ita. To sai suka ce ai dalilin da yasa ake kiran ranar Juma'a yawmul Juma'a saboda ranar ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare halittunsa gabaki ɗaya. Magana ta uku kenan. Masu magana ta huɗu daga cikin malamai sai suka ce a'a, li'anna Adama iktamala khalquhu yawmul Juma'a. Li'anna Adama iktamala khalquhu yawmul Juma'a. Saboda ranar Juma'a Allah ta'ala ya cika halittan Annabi Adamu kawai, alayhi salatu wassalam. To wannan shine mafi inganci duka a ciki, domin ya zo a hadisi, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairu yawmin talat alaihi shamsu yawmul jumu'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wa la taqumu as-sa'atu illa fi yawmil jumu'a. Mafificiyar rana, ba mun sani akwai ranaku ba? Akwai Talata, akwai Laraba, akwai Alhamis, akwai Lahadi, akwai Asabar ko? To duk cikin waɗannan ranaku Juma'a ta fi su. Sai Annabi ya ce kun san dalili? Fihi khuliqa Adam. A ranar Juma'a aka halicci Annabi Adamu babanmu alayhi salam. Wa fihi udkhila aljanna, a ranar Juma'a aka shigar da shi aljanna. Kuma a ranar Juma'a aka aura mar Saida Hawwa alaihi salam. Kuma a ranar Juma'a aka sauko da shi duniya. Kuma a ranar Juma'a aka karɓi tubansa. Kuma a ranar Juma'a ya fara rashin lafiya. Kuma a ranar Juma'a Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma a ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama. To sai suka ce wannan shine dalilin da yasa aka sa yawmul Juma'a. To yan uwa, ita wannan rana ta Juma'a tana daga cikin ranakun ijaba, amma da yawan ba mu sani ba. In Allah ya maka muwafaka ranar Alhamis baka mutu baka shigo Juma'a, to Allah yana so ya biya maka bukatunka. Allah bai kawo mutum ya riski Juma'a sai in yana nufin ya biya mai bukatu. Saboda haka ana so ka yawaita addu'a ranar Juma'a, saboda ranar Juma'a tana daga cikin ranakun da Allah yake karɓan addu'a. Domin akwai waɗansu halaye, akwai waɗansu halaye wato idan mutum ya shige su, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai amsa. Kamar kana zaune sai ka ji ba ka ƙin kowa, ba ka jin haushin kowa, ba ka gaba da kowa, ba ka son saɓan Allah, kana so ka ga ka yi nafulfuli, ka yi karatun Alkur'ani, ka ji ƙaunar Annabi ta cika zuciyarka. Ba wani dalili ba, ba wai maulidi ake ba, ba wani abu, kana zaune kawai sai ka ji. To a lokacin duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa. Yana daga abin da yake hana bawa ya addu'a Allah ya karɓa, ƙullatan mutane a zuciya. Shi yasa sufa suka ce ba wawa kaman mai hikidu. Wataƙila wanda kake ƙulla da shi a zuciyanka shi bai ma san kana yi ba, ka wahalar da kanka, zuciyarka ta sha wuya, sannan za ka yi addu'a ba za a karɓa ba. In kana da problem da mutum, ka ɗauki mataki kawai. A kar ka je ka sa shi a rai ta wahalar da kai. Ɗauki mataki kawai. In ka gama ɗaukan mataki, manta da shi, an gama wannan kesin, kuma ka shiga wani abu daban. Amma ka ƙullaci mutum, shi bai ma san kana ƙullace da shi, kana ta wahala, shi kuma yana ta walwala. Wataƙila sanda yake dariya kai ranka duk a ɓace ki. Saboda haka in mutum ya shiga cikin irin wannan halin, ya ji zuciyar shi ta saki, bai jin haushin kowa, bai kullace da kowa, ya ji ƙaunar Annabi ta cika, kuma gashi yana ta salati gashi, to a lokacin duk addu'ar da yi Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓa. Sannan bayan nan akwai waɗansu lokuta su ma in ka roki Allah cikinsu zai karɓa. Sannan bayan nan akwai waɗansu ranaku in ka roki Allah cikinsu zai karɓa. Sannan bayan nan akwai waɗansu wurare masu tsarki, in ka je wurin ka tsaya kai addu'a, Allah zai karɓa. Sannan banda nan akwai waɗansu darare ana kiransu layalil bidi. Dare ba baki ba ne, ba duhu ba ne, to su waɗannan darare farare ne, haka ake kiransu layalil bidi. In ka roƙi Allah cikinsu su ma, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓa. Saboda haka ya kamata ga dukkan mumini mai hankali ya lura da waɗannan ahwal da al'auƙat da al'ayyam da amakin da layalil bid. Ka san wani hali ne in ka shiga kai addu'a za a karɓa, ka san wace rana ce in kai addu'a za a karɓa, ka san wani lokaci ne in kai addu'a za a karɓa, ka san wani wuri ne in ka tsaya ka roƙi Allah zai saurare ka, sannan ka san a wani dare ne in ka matsa namba miliyoyin nan za su shiga aljihunka. In su kake so kenan. In ilimi kake so, roƙe shi. Idan saduwa da Annabi kake so, roƙe shi. Idan zaman lafiya kake so da kwanciyar hankali, ko aure kake so, ko gida, roƙe shi, zai amsa. Dan azzuruful mukhtalifa, wato halaye mabambanta da canje-canjen yanayi da kuma wato masifu da bala'o'i da suke tahowa bawa a cikin ƙurar guguwar bala'o'i na rayuwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda in suka taso sai ga mutum ya rasa ina gaba ina baya.
Kowa ya sani akwai halin da ƙurar guguwar masifa in ta zo ba ka iya tuna ma lokacin sallah ya yi, balle wani lazimi ko wazifa. Bala'i ya ta sauka gaba, har Allah ma bala'in yana nema ya sa ka manta da shi. Irin waɗannan bala'o'i da irin waɗannan masifu idan sun zo wa bawa, ana so ya sani ba wanda zai fitar da shi a ciki sai Allah kawai, shi kaɗai. Ba wanda zai iya fitar da shi a cikin wannan masifu da bala'o'i sai Allah tabaraka wa ta'ala. To me ya kamata? Ya fuskanci Allah da zuciya mai tsarki, da zuciya ta gaskiya, da ikilasi, ya yi ta addu'a, yana tazarru'i, yana iftihal, yana roƙon Allah cikin ƙasƙanci da kwaɗayi da kuma damuwa. To waɗannan addu'o'i da bawa zai yi, ana so ya lazimci sharuɗa. Ita addu'a tana da sharaɗi. An gane ko? Daga cikin sharaɗinta, ai kun tuna ko, cin halal. In za a yi addu'a a ci halal tuko. Kar a zo ana roƙon Allah ciki ya cika dam dam da haramu. To sai a yi ta addu'a shiru. Ko malami ne ka san yana cin haram da yawa, kar ka sa shi ma addu'a. In kai ɗan siyasa ne, ka sa shi ma kamfen kawai. Ya gaya almajiransa su zaɓe ka. Amma kar ka ce ya maka addu'a, don ko yayi ma ba za a karɓa ba. Shi ma in yayi tashi ma ba za a karɓa ba, balle kai ma ya ma. Saboda haka ana so in za a yi addu'a kula da sharuɗan addu'ar. Misali, yanzu bayan isha'i kana so ka roƙi Allah, to ka tabbata ka yi sallar asuba, ka yi sallar azahar, ka yi sallar la'asar, ka yi magriba, ka yi isha'i. Sannan ka tabbata cewa baka zalunci wani ɗaya daga cikin bayin Allah ba. Bai yiwa ka zaluntan mai bayi ka zo gaban shi ka ce waye ma abu. Kar ka ci haram, kar ka yi wasa da ibada, kar ka zalunci kowa, roƙe shi zai amsa. An gane ko? To saboda haka sannan kuma bayan sharuɗa da addu'o'i suke da shi akwai ladubba. Akwai ladubba. Idan za ka yi addu'a, kar ka harɗa ƙafa, kar ka zauna a kan kujera, kar ka dinga cin abinci kana addu'a. In za ka roƙi Allah abu, kar ka sa komai a bakinka, in akwai ma ka tofar. Kar ka dinga yin magana da Allah kana cin wani abu. Ko sarkin garinku in za ka yi magana da shi, kar ka dinga cin cingam. Kai ba sarkin garinku ba, ka je wurin DPO ma, a kai ka police station kana magana da shi kana cin cingam ka gani. Saboda ka in za ka roƙi Allah kar ka sa komai a baki. In son samu ne kuma ka yi azumi. Sannan kar ka roƙi Allah ba tare da ka mai kirari ba. Kar ka ce kawai haka, Allah aure nake so, Allah gida, Allah mota. Haka kawai. Ina laifi ka ɗan yi nafila, ka ɗan yi bambaɗanci. In kana so ka san yadda abin yake, ka nemi ƙwararrun masu maula gidan sarakuna. In an zo maula ba abin da ya kawo ka za ka faɗa, sai ka yi wa mai gida kirari. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara ma daraja. Yau zamanin nan babu mai kyautarka, yau babu mai haƙurinka, yau babu mai kaza irin. Sai ka gama ziga shi, sai ka ce ranka ya daɗe, gidan ba komai. Yawwa. To sai dariya sai ba, amma haka kawai baka ziga shi ba, kai ko ka ce ranka ya daɗe, wallahi yara suna nan ba su ci abinci, ya ce to ni na haife su? Ka je ka san yadda za ka yi da su. To haka Allah, in kana so ka roƙi Allah, ka yi azumi. Bayan ka yi azumi, ka yi sadaka kafin ka zo gaban Allah. Ko ba ka da komai, ka yi sadaka da wani abu, ko rigarka, ko rawaninka, ko kuɗi, ko wani abu, ka dai ba wani bawa wani abu tukun, sannan ka zo gaban Allah. In ka bayar, kuma ka yi nafila, sannan bayan nan ka yi zikiri, sannan ka gabatar da salati. Dan in baka sa annabi ciki ba, za ka gama zancen ka ka tashi, ko kallon ka ma ba za yi ba. Ka sa shi a ciki tukun, ka gabatar da shi, ka mai salati. To daga nan ne sai ka ga in ka roƙa za a amsa.
To sannan bayan ladubba ana so ka lura da lokaci. Lokacin da za ka yi addu'an ana so a dinga lura da auqatul ijaba, ta yadda Allah zai yaye maka damuwanka, ya biya maka bukatunka, ya fidda kai daga cikin mummunan hali, ya shigar da kai cikin kyakkyawan hali. To yana da kyau a taƙaice mu ɗan gaya muku waɗansu lokuta waɗanda ake kwaɗayin samun biyan buƙata daga Allah a cikinsu. Waɗannan lokuta sun kasu da dama. A cikinsu akwai lokutan da sai shekara-shekara suke zuwa, ba kullum ba ne, a shekara sau ɗaya ake samunsu. Akwai lokutan da su kuma a wata sau ɗaya. Akwai lokutan da sai sati ya kewayo. Akwai waɗansu lokuta su kuma kullum kullum. Shi yasa za ka ji malamai suna cewa akwai auqatul ijaba sanawiyya, akwai auqatul ijaba shahariya, akwai auqatul ijaba usbu'iyya, akwai auqatul ijaba yaumiyya, akwai auqatul ijaba lailiyya. To saboda haka sai kai ƙoƙari ka kula da su. Ga su a gurguje za mu faɗi. Su na shekara sun kai kusan guda wato 40. Lokutan da in ka roƙi Allah cikinsu zai amsa a shekara sun kai kusan guda 40. Lokaci na farko shine ranar Arfa. Ranar Arfa in ka roƙi Allah a ranan zai amsa. Na biyu ranar Ashura, saura kwana 6 yau ko? Kwana 4 ya rage. Saboda ka sai a shirya a fara azumi, a daina cuwa-cuwa daga yau. A shirya, kar a je a cuci kowa, kar a zagi kowa, kuma a dinga ɗan yin sadaka, a kula da salloli, a gyara zuciya, a yi wa annabi salati da yawa. To ranar Ashura da ka roƙi Allah da ya amsa maka. Sannan rana ta uku ranar nisfu Sha'ban, 15 ga watan Sha'ban. Rana ta huɗu ranar 15 ga watan Rajab. Rana ta biyar ranar 27 ga watan Rajab, shine daren Isra'i da Miraji ko? Na shida ranar 17 ga watan Rajab. Na bakwai ranar 17 ga watan Ramadan, shine ranar da aka yi yaƙin Badar ko? Na takwas ranar ƙaramar sallah, in ka roƙi Allah zai amsa maka. Na tara ranar babbar sallah, in ka roƙi Allah zai amsa maka. Na goma ranar da aka haifi manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, in ka roƙe shi a wannan rana zai amsa maka. To sannan akwai waɗansu guda nawa muka faɗi yanzu? Saura nawa? Saura 30. To 30 ɗin nan goma goma ne a jere guda uku. Goma goma a jere guda uku. Yanzu cikin kwanakin nan da muke muna cikin goma na farko. Goman farkon watan Almuharram lokuta ne na karɓan addu'a. Yanzu gashi har mun ci kwana nawa? Shida. Wani ma bai sani ba. Saboda haka ya rage ma kwana 4. Sai a yi ƙoƙari a ribace su. Idan kana so ka gaya wa Allah buƙata yi maka, to kai ƙoƙari abin da ya ce kai mishi, kai mishi. Idan kana cikin talauci ko kunci ko rashin lafiya ko wata cuta, an gane ko, ko kuma ƙiyayyen maƙiya, kuma kana so ka gaya wa Allah ya riƙe maka hannunsu, ya raba ka da sharrinsu, to ka bar saɓan Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana abu ka bari, idan ka ce ya hana maka sharrin mutane zai hana maka. Saboda haka mun faɗi guda nawa kenan? Guda 20. Goman farkon watan Almuharram, saboda a ciki ne wato ranar Ashura yake, ranar Ashura. Sannan goma na biyu yana cikin watan Zulhijja, shine watan da muka baro a baya. Dalili, A cikin wannan kwana 10 ranan Arfa take. Guda nawa kenan muka faɗi? 30. 10 na ƙarshe yana cikin 10n ƙarshen watan Ramadan. 10n ƙarshen watan Ramadan. So daga ko kana bacci cikin Ramadan sai aka shiga cikin 10n ƙarshe, to ka daina bacci, saboda a ciki daren Lailatul Qadri yake. Waɗannan ranaku guda 10 na ƙarshen watan Ramadan su ne ayyamin ma'alumat. Ubangiji yana faɗi wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'alumat. Su wata na Zulhijja kenan, 10n farkon watan Zulhijja wanda Arfa take ciki, su ne ayyamin ma'alumat. Amma na ƙarshen watan Ramadan su ake kira wato ayyamin ma'adudat. Bayan 10n ƙarshen watan Ramadan wanda Lailatul Qadri ke ciki, to akwai su ayyamin ma'adudat wanda su ne ayyamut tashrik, ranar yanyaya nama, ko ana kiransu ayyamut tashrik, su ne ayyamin ma'dudat. Wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. An kiyaye wannan. To sai lokuta, mun faɗi a lokutan watanni ko a shekara, yanzu kuma sai lokuta na sati. Kowane sati su a sati kwana uku ne. Ranar Alhamis, ranar Juma'a, ko kuma ka ce ranar Litinin shine farko. Ranar Litinin, ranar Alhamis, ranar Juma'a. Waɗannan a sati babu ranakun karɓan addu'a kamar su. Ranar Litinin, ranar Alhamis, ranar Juma'a. Har ya zo a hadisin Anas ibn Malik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza salima yawmul jumu'a salimatul ayyam. Idan ranar Juma'a ta kuɓuta, baka tozarta Juma'a ba, dukkan sauran ranakunka na sati sun kuɓuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa iza salima shahru Ramadan salimatis sana. Idan kai ƙoƙari watan Ramadananka ya kuɓuta baka tozarta shi ba, to dukkan watanninka na shekara sun kuɓuta. An kiyaye ko? To sai lokutan karɓan addu'a na kullum kullum, su kuma sun kai wurin 20 da wani abu. Na farko, in kana so ka roƙi Allah kullum, ka daidaici lokacin zawali kafin azahar. Shi yasa kuka ga magabata a da suka zauna suka yi lissafi daidai lokacin zawali lokacin ibada ne, ba lokacin fira ba ne. Ba za ka same su suna fira ko suna wani aiki ba. Za ka su a wannan lokaci suna ta zikirori, suna ta karatun Alkur'ani, suna ta addu'o'i, saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana karɓan addu'a a lokacin. Na biyu, lokacin alola. Ko kai kake alola ko ba kai ba ne, in ka ga wani malami mai tsoron Allah yana alola, maza je ka kusa da wurin kai addu'a, Allah zai karɓa. Ko mahaifiyarka kaga tana alola, maza roƙi Allah a lokacin, ko mahaifinka. Na uku shine lokacin da ladan yake kiran sallah, kamar ɗazu da Malam Mubarak yake kiran sallah. To in ka roƙi Allah a lokacin, Allah zai amsa maka. Na huɗu shine lokacin da ake tada iƙama. Sanda ake tada iƙama, kai ƙoƙari ka gaya wa Allah bukatunka, zai biya maka. Na biyar, lokacin da liman yi kabbara harama, Allahu akbar, maza ka faɗi bukatarka a lokacin. Na shida, lokacin da aka yi ruku'u bayan ka yi tasbihi, Ga yawa Allah kai mai rauni ne fa, akwai damuwa. Na bakwai, lokacin da aka yi sujada bayan ka gama tasbihi, shi ma ka gaya wa Allah damuwarka. Na takwas, bayan tahiya. Na tara, bayan liman ya yi sallama, an sallama sallah, kar ka tashi ka sa takalmi ka fita. Kar ka ce ka je Saudiya kaga suna haka. Haka muka yi da wani dan uwa, da an ci assalamu alaikum sai maza ya tashi, shi kuma yana son mu'amala da mu. Ni kuma ina dadewa an idar da sallah sai na tsaya. To in ya zauna ya jira ni, sai yana tambaya na, ya ce akan kallahu shi ya ga limaman ƙasar nan da manya da malamai su kansu da an yi sallama tashi suke, amma sai ya ga mu mun zauna muna ta addu'a. Sai na ce baka ga su kullum kaji suke sha da madara ba, kai ma an koma Najeriya kaji da madara kake ci.
Yes.
Na ce ba mamaki su ba su da buƙata a wurin Allah ne, Allah ya sallame su. To wanda yake da buƙata zai tashi ne? Na ce kai kana cikin kunci a Najeriya da dama ka zo Saudiya kana kwaikwayon su, ka tsaya ka gaya wa Allah damuwanmu. Na ce ko akan Boko Haram ba za ka tsaya ka yi addu'a ba, ga kidnappers, ga tsadar rayuwa, ga barayi, ga zaluncin shugabanni. Na ce a nan ina kake ana zalunta su? Ka kalli rayuwarsu ba. Shi ne ya nuna wani yaro ya ce ka wallahi gaskiya aka roƙa Allah, kalli wancan yaron, wallahi da zai sati a Najeriya ramewa zai. Na ce to ka gani. Saboda haka in aka idar da sallah ku daina yin saurin tashi, ku dinga zama ku gaya wa Allah bukatunku. Ana ji ko? To sannan lokacin da kake neman halal, kaga 'yan kasuwan nan da suke talla masu yawo da kaya a hannu ɗin nan suna rana, ai waɗannan in ka haɗu da irinsu muminai ka samu 2,000 ka miƙa mai ka ce da Allah ya ma addu'a. Duk sanda ka ga wani mumini yana neman halal a rana ya yi zufa yana talla, to a lokacin duk abin da ya roƙi Allah zai amsa, ba shi hadiya ya maka addu'a. Idan mumini ya sha rana ya wahala akan neman halal, to in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah yana amsa.
Alhamdulillah.
An ji ko?
Yes.
To sannan lokacin da aka yi khatman saukan Alkur'ani, kamar yanzu nan da muka yi saukan Ƙur'ani, shi ma da abin da ka roƙi Allah zai amsa. Na 12, tafiyar halal. Za ka tafi zumunci ko ziyara, ko za ka tafi aikin hajji ko umra ko maulidi ko wani al'amari dai wanda ke aiki nagari, to akan hanya in ka roƙi Allah, Allah tabaraka ta'ala zai amsa maka. Na 13, lokacin da kake azumi, azumin nan na farilla ne ko na taɗawu'i ne, shi ma in ka roƙi Allah zai amsa maka. Sannan yayin aikin hajji. Sannan na 15, lokacin da ka faɗa hannun wani azzalimi yana cutarka, to a wannan lokaci addu'a ka karɓaɓɓiya ce. Mutane ba sa so a zalunce su, ko?
Yes.
Ko ana akwai wanda ke so a zalunce shi? Ba wanda yake so a cuce shi ko?
Yeah.
Amma kuma kowannen ku yana so in yi addu'a Allah ya karɓa ko?
No.
Kowannen ku yana so in yi addu'a Allah ya karɓa.
No. Yes.
To ai in kana so a yi addu'a, ka yi addu'a Allah ya karɓa, ka bari wani ya sa ka a gaba ya dinga cutanka, ya samu abokai wanda za su dinga taimakon shi suna cutanka. To a lokacin duk abin da ka roƙa Allah zai amsa. Abin da mutanenmu ba su sani ba, wai sai mutum ya tsaya wai ya dinga yi wa maƙiyin shi addu'a ko mutum yana zaluntar ka. A'a, dama aka baka. Ba mamaki kai ba wani mutumin kirki ba ne, ba za ka yi addu'a a karɓa ba. To amma ga wani dalili an sa wani ya cuce ka dan kai addu'a a karɓa. So kar ka yi addu'a wai mota ta buge shi, ka ji ko? Ko wani abu ya same shi. A yi addu'a ƙofar arziki ta buɗe, kasuwanci ya tafi daidai, al'amura, aure, ‘ya'ya, nagarta, mutuwa da imani da sauransu. Idan bukatunka suka biya, za ka biya daina cutar ka. Dama an sa shi ya cuce ka ne don kai addu'a a karɓa.
Da zaran Allah ya gama biya ma bukatunka, sai ka ga wannan mutumin kuma ya daina cutanka. A nan za ka gane, oh, ashe ba wai daga shi ba ne, an sa shi ne ya cuce ka dan a karɓi addu'a. Shi yasa mu ba ma jin haushin mai cutanmu, sai dai in ya matsa da yawa to bakin ciki kuma sai ya kashe shi. Dan za ga kana cutan mu, mu ba mu damu da kai ba. Shi kuma ɗan adam yana so in yana cutan kai ga kana damuwa da shi. To in baka damu ba sai cutar ta dinga ƙaruwa, garin ƙaruwar sai ya kashe kanshi da kanshi. Sai ya zamanto wakal mutasi summan naqi'a wa bahisin bizilfin lahu hatfan fayurda bi ma jana. In kana cutan mu daga nesa, karka ce wai sai ka zo kusa dole, ka ci gaba da yi daga nesa ya ishe ka. A karka ce sai ka matso kusa dole ka yi, a ka ci gaba dai da yin abin ka kawai, a karka matso kusa da yawa. To na 16, lokacin da zaka sha ruwan Zamzam, ba sai ka je Saudiya ba. In ka ga kofofi su kulle kawai ka je nan Sultan Bello ko nan masallacin Shehu Dahiru radiyallahu anhu nan Tudun Wada, ka je ka siyo Zamzam ɗinka, ka yi azumi. In magariba ta yi za ka sha ruwa, sai ka ɗan bayan ka tauna dabino sai ka samu Zamzam, shikenan sai ka sha, sai ka roƙi Allah buƙatu za su biya. An gane ko? Na 17 lokacin ɗawafi, na 18 lokacin sa'ayi, na 19 lokacin da za ka yi nafila a maƙam Ibrahim, na 20 daidai lokacin da za ka gitta Rukunul Yamani, na 21 sanda za ka sumbanci Hajarul Aswad, na 22 daidai lokacin da za ka gota Haɗim wato Hijir Ismail, na 20, na 23 ko lokacin da ake ruwan sama. Duk sanda kaga ana ruwan sama to maza yi addu'a, shi ma lokacin karɓan addu'a ne, musamman ma in ruwan ya ɗan taɓa ka. In kana da lafiya kenan, in baka da lafiya kar ka bari ya taɓa ka, amma in kana da lafiya kaɗan shiga kaɗan ya taɓa ka sai ka roƙi Allah. Duk sanda ake ruwan sama kai addu'a. Na 26, duk sanda ka ji zakara ya yi cara, maza yi magana a lokaci, ga yawa Allah buƙatarka. Lokacin da zakara ya yi cara to lokacin ijaba ne. Na ƙarshe na 27, lokacin da ka je ziyarar kabarin wani wali ko ka je gabansa da ransa ko bayan wafati, to wannan wurin karɓan addu'a ne. Waɗannan su ne lokuta na kullum kullum. Sai na dare, lokutan dare waɗanda in ka roƙi Allah tabaraka ta'ala zai amshi addu'a ka a ciki, su kuma guda 16 ne. Lokutan dare wanda in ka roƙi Allah zai amsa maka, su ma mu faɗe su. To na farko shine daren farkon watan Almuharram, wannan watan ke farkon dare na wannan wata. Na biyu daren Ashura, kwana 4 ya rage ko kwana 3? Kwana 4, kwana 3 kenan daren Ashura. Sai a yi ƙoƙari a lura da wannan dare a samu abin da yake ciki. Na uku shine daren farkon watan Rajab, daren farkon watan Rajab. Na huɗu daren nisfu Shaban. Na biyar daren 27 ga watan Rajab, wato daren Isra'i da Miraji. Na shida daren nisfu Shaban wanda ake kiransa Lailatul Bara'a, shine daren idin mala'iku. Ka san mala'iku suna da ƙaramar sallah, suna da babbar sallah kamar yadda muke, amma su da daddare ake yin nasu ba da rana ba. Suna da ƙaramar sallah, suna da babbar sallah. To sannan na bakwai shine daren Arfa. Na takwas daren ƙaramar sallah. Na tara daren babbar sallah. Na 10 shine kowace sa'a na dare. An sani a cikin kowane dare Allah ta'ala ya ware wata sa'a guda, duk abin da ka roƙa a wannan sa'a zai baka.
Amma fa lokacin da bacci yake yin daɗi ne sa'ad take kamawa. Aha. An gane ko? Duk dare akwai wata awa, ko kai mutumin kirki ne ko kai mutumin banza ne, in ka tashi a wannan sa'a ka roƙi Allah zai amsa. Saboda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil lailati lasa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah illa atahu iyyah wa zalika kulla laila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani a cikin kowane dare akwai wata sa'a, ba wani mutum musulmi da zai dace da wannan sa'a ya roƙi Allah alkhairin al'amarin duniya ko lahira sai Allah ya bashi. Ita kuma wannan sa'a kullun ne, duk dare akwai ta. A wata riwaya ta Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, shi kuma annabi ya yi magana akan sulusin ƙarshe na dare ne. Sulusin ƙarshe na dare. Ya ce yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laila, duk dare Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka yana sakkowa, sakkowa irin ta rahama, ba sakkowa irin tamu ta halitta ba, sakkowa irin ta rahama, ba sakkowa irin ta halitta ba, domin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. An gane ko? Hina yabqa sulusul laylil akhir, lokacin da sulusin ƙarshe na dare ya rage, ya ƙul, in Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da rahamarsa sai ya riƙa cewa bayi, man yad'uni fa astajiba la, man yas'aluni fa utiya, man yastaghfiruni fa ughfira la. A cikin kuwa ke da buƙata ya roƙe ni in biya masa. A lokacin kwai kuma kana munshari, shi kuma Allah yana tambaya wa ke da buƙata ya roƙe ni in biya masa, wane ne wanda zai roƙe ni in amsa masa, wane ne wanda yake neman gafara ta ni kuma in gafarta masa. Wannan sulusin ƙarshe na dare shine mafificin dukkan lokutan dare, babu kamar shi. Guda nawa muka faɗi? Guda 10 ko? Guda nawa muka ce? 16. Mun faɗi guda 10 ko? To sauran guda shidan baki ɗaya suna cikin dararen watan Ramadan. Sauran guda shidan suna cikin dararen watan Ramadan. Guda biyar suna cikin wato kwanaki 5 na ƙarshen watan Ramadan. Dare 5 gaba ɗaya suna cikin kwanaki 5 da suka rage watan Ramadan ya ƙare. Domin a cikin wannan kwanaki 5 ake neman Lailatul Qadri. Dare na bakwai na ƙarshe kenan shine daren 17 ga watan Ramadan, wanda safiyarsa ne ake kira Yawmal Furqan, Yawmal Taqal Jam'an, wato safiyar da aka yaƙin Badar. To wannan daren, daren yaƙin Badar, in ka roƙi Allah cikinsa Allah zai amsa. An gane ko? Waɗannan darare da muka ambata, da waɗannan lokuta, da waɗannan ranaku, da waɗannan halaye, a cikinsu ne ake samun waɗansu abubuwa guda biyu: annafahatul ilahiyya, ko ka ce annafahatul rabbaniyya, wal mawakibul ilahiyya. A cikin waɗannan darare da ranaku shine Shehu ke faɗi wa zalika annar rabba min fadli judihi lahu nafahatun qad tafuqu ta'aluja wa tilika khairatun nabiyyi Muhammadin alaihi salatun qad yunilu hawa'ija wa zalika annar rabba min fadli judihi lahu nafahatu. To waɗannan nafahatu ɗin suna cikin waɗannan lokutan ne, shi yasa Allah ke ba da dama duk mai roƙon ya roƙe shi zai amsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Allah.
La Illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah wa zalika anna rabb min fadli judihi lahu nafahatun ka tafuqu ta'ali ja Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah wa zalika anna rabb min fadli judihi lahu nafahatun ka tafuqu ta'aluja Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah Allah wa zalika anna rabb min fadli judihi lahu nafahatun ka tafuqu ta'aluja wa tilka khairatun nabi Muhammadin alayhi salatun ka yunilul hawa'ija Allah.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah. Allah wa tilka khairatun nabi Muhammadin alayhi salatun kan yunilul hawa'ija alayhi ma'al alil kirami wa sabihi wa man yastafi hazil hanifata nahija Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah alaihi madal ayyami ma qala khadimu zayaka ubaidun jaa lil marhi nasija Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah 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 la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Allah.
Sayyidina Muhammad Rasulullah. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ce alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kun san dalili?
Yes.
Waɗannan godiya da muka yi wa Allah a yanzu ɗinnan halin da muke ciki, muna cikin lokutan karɓan addu'a har guda uku a yanzu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na farko, yanzu dare ne, dare lokacin karɓan addu'a ne. Na biyu, yau Juma'a.
Alhamdulillah.
Na uku, muna cikin goman farkon watan Almuharram.
Alhamdulillah.
Saboda haka kar ka zauna kai ta tunane-tunanen wasu abubuwa da bai dace ba, kai ta addu'a kawai a wannan zaman. Sannan kuma gashi muna cikin masallaci. Duk abin da ya dame ka, kamun mu tashi a nan, kai ta ƙoƙari ka gaya wa Allah, kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a.
'Yan mintuna kaɗan ya rage mu sallah mu tashi. To, ‘yan uwa, za mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin falalar wannan wata na Almuharram. Ya ishe mu sanin girman wannan wata da kuma falalashi. Sura sukutum cikin Alkur'ani ta sauka da sunan wannan wata, ita ce Suratul Fajri. Ubangiji yana faɗi: wal fajri wa layalin ashri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ
جهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. فيقول يا أنى له الذكرى. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Idan mun ɗan bibiyi surar da kyau, za mu ga barin sallah yana hana a yi addu'a Allah ya karɓa. Rowa yana hana kai addu'a Allah ya karɓa. Sannan bayan rowa, kana da hanyar da za ka ɗauki mai buƙata ka kai shi inda yake da buƙatar a biya mai kaƙi, shi ma yana hana kai addu'a a karɓa. Kuna ji? Kana da hannu dogo, ɗan uwanka yana so ya ɗauki abu, shi kuma bai da dogon hannu. In ka tura hannunka za ka iya ɗauka ka bashi, amma ka ƙi miƙa hannunka, ko ka yi addu'a ba za ka karɓa ba. So da ka mu ringa lura da wannan, kar mutum ya matsa wa Allah sai ya biya mai bayan akwai matsaloli baka san su ba. Ka gyaggyara abubuwa tsakaninka da bayi, yanzu yanzu zai biya su. Kun gane ko? So akwai mutanen da Allah ke zargin su, su ba su da shi. Allah bai zargin su da cewa ba ku bayar ba, amma me yasa kuna tare da masu shi ba ku sa sun bayar ba? Me yasa? Saboda haka mu lura da wannan da kyau. Wannan sura, suratul fajri, Abdullahi dan Abbas, hibrul umma ko, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya mai addu'a, Allahumma allimhu ta'wil. Duk wani masanin tafsirin Alkur'ani bayan sa yake. Ya ce wannan wal fajr ɗin nan da aka karanta yanzu, abin da ake nufi shine fajr sana, alfajir ɗin shekara, Almuharram ke, in ji Abdullahi dan Abbas. Ya ce abin nufi da walfajiri ya'ani fajr sana, safiyar farkon shekara. Walayalin ashri shine awa'ili zilhijja, darare 10 su ne dararen farkon watan Zulhijja. Wa shaf'i ya ce yawmu zabhi, ranar layya shine wa shafi'i. Wal watri ya ce yawmu Arafa. Wal fajri farkon safiyar farkon watan Almuharram shine wal fajri. Walayalin ashri su ne farkon wato kwanakin watan Zulhijja. Wa shaf'i shine ranar layya. Wal watri Shine ranar Arfa. To yan uwa, wannan wata watan Allah ne, watan Allah ne wanda ke mai alfarma daga cikin watanni masu alfarma. Allah ya keɓanci wannan wata da ambato a cikin littafinsa mabuwayi. Tun kafin zuwan musulunci, Larabawan jahiliya suna girmama wata, ba sa yin yaƙi a cikin shi, suna girmama shi. Duk da dai waɗansu daga cikinsu idan sun ƙosa su yaƙi, ko shekarar da ta wuce an yaƙi an ci su da yaƙi, suna so su rama. To idan watan Almuharram ya kama, tunda ba a yaƙi, sai su ce wai sun ɗaga alfarmar Almuharram sun mai da shi Safar. To da haka za su keta alfarmar kowa a cikin Almuharram ne. To shine Allah yake gaya mana a cikin Suratu Tauba, aya ta 36 har zuwa ta 37, inda yake cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
مرحبا.
إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar, sadaqallahu azim. To yan uwa, lokacin mu ya riga yayi, ba zai yiwu mu fassara wannan aya, tana da tsawo kuma akwai bayanai masu ma'ana. Akwai bayanai wanda dama mun yi magana cewa za a yi zama jibi da kuma ranar Ashura. So da haka yanzu abin da ya kamata mu yi magana akan shi wannan watan da muke ciki, mai Annabi ya ce alaihi salatu wasalam idan watan ya kama. Abin da ya ce cewa iza ra'aytum hilalal muharrami faqulu marhaban bis sanatil jadida. An gane ko? Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idan kuka ga jinjirin watan Almuharram ya kama, to ku ce marhaban bis sanatil jadida. Ina ganin ya kamata mu karanta saboda ba kowa zai haddace ba. Muka karanta shikenan zai fi. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Marhaban bis sanatil jadida.
مرحبا بالسنة الجديدة.
والشهر الجديد.
والشهر الجديد.
واليوم الجديد.
واليوم الجديد.
والساعة الجديدة.
والساعة الجديدة.
ومرحبا بالكاتب والشاهد والشهيد.
ومرحبا بالكاتب والشاهد والشهيد.
اكتبا في صحيفتي.
اكتبا في صحيفتي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأن الجنة حق.
وأن الجنة حق.
وأن النار حق.
وأن النار حق.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
وأن الله يبعث من في القبور.
وأن الله يبعث من في القبور.
To wannan shine abin da annabi ya ce da zaran an ga wannan wata. Abin da ya sa makaranta yanzu lokaci ya riga ya gure, amma so ake duk shekara idan aka shiga farkon wata a karanta wannan. Sannan Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibil qurbi wat tadani sakana Allahu min faidin madadihi bi azamil awani ya ce idan watan Almuharram ya kama ranar farko a karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi lima ugulika ɗaya, Ayatul Kursiyu 360, amma kowace ɗaya da basmala. Ayatul Kursiyu 360, kowace ɗaya da basmala. An gane ko? To bayan an gama sai a ce wannan ma zan karanta mu amsa. Allahumma
اللهم
ya muhawwilal ahwal.
يا محول الأحوال.
Hawwil hali ila ahsani hal.
حولها لي إلى أحسن حال.
Bihawlika wa quwwatika.
بحولك وقوتك.
Ya Kabiru ya muta'al.
يا كبير يا متعال.
Ya Azizu ya mibdal.
يا عزيز يا مفدال.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
صلى الله على سيدنا محمد.
Wa alihi wa sahbihi wa sallim taslima.
وآله وصحبه وسلم تسليما.
To wannan shine abin da ake karantawa. Duk bala'in da zai faru a zamani a shekara, in ka karanta wannan Allah zai kiyaye ka. To sannan Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, ya ce bayan duk an yi wannan akwai salatu shukur, an sani da ake yi ko? Akwai kuma sujudul hamdi. In ba za ka yi salatu shukurin ba, to sujudul hamdi sai ka yi. Sujada ce ake yi ɗaya ba biyu ba. Duk sanda wani abun farin ciki ya same ka, ka yi wannan sujadar, ka yi tasbihi, ka yi wa Allah kirari, ka yi godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ganin biri sai yi wa Allah sujada. Allah, na gode da kai ni yadda kai ni, baka yi ni kaman wancan. Sannan annabi ya taba ganin wani mara lafiya mai tsanani, wani irin rashin lafiya mai canza halittar mutum, sai take annabi ya faɗi gaban Allah ya sujada yana gode wa Allah. Mu kuma yanzu kawai sai mu ga mutum da nakasa sai a kama dariya, kama manta cewa wannan mutumin ba shi ya kanshi ba. Maimakon ka gode wa Allah a yadda ka samu kanka, shi kuma kai masa addu'a. Sannan lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, sai da annabi ya faɗi ya sujada. To yana da kyau duk sanda aka samu wata baiwa ko wani ci gaba ko wani buɗi a yi wannan sujada. Sannan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ce duk bayan an yi wannan sai kuma a ce Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Wa ala alihi wa sahbihi.
وعلى آله وصحبه.
Allahumma antal abadiyyul qadim.
اللهم أنت الأبدي القديم.
Allahumma antal abadiyyul qadimul awwal.
اللهم أنت الأبدي القديم الأول.
وعلى فضلك الكريم المؤول.
وعلى فضلك الكريم المعول.
وهذا عام جديد قد أقبل.
وهذا عام جديد قد أقبل.
أسألك الإسمة فيه من الشيطان.
أسألك العصمة فيه من الشيطان.
وأوليائه.
وأوليائه.
والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء.
والعون على هذه الأمارة بالسوء.
والاشتغال بما يقربني إليك.
والاشتغال بما يقربني إليك.
زلفى.
زلفى.
يا ذا الجلال والإكرام.
يا ذا الجلال والإكرام.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Wannan shine abin da za mu karanta saboda lokacinmu ya riga ya yi, amma zaman da za mu yi a gaba shine za a yi maganan Tasu'a da kuma maganan Ashura da nafulfuli da ake yi da ayyukan da ake yi a waɗannan ranaku da azumi. Kuma an san cewa shi wannan watan watan azumi ne, ba watan da annabi ke yin azumi bayan Ramadana kaman wannan. Ana so a yawaita azumi da yawa a cikinsa. So idan Allah ya kai mu zuwa jibi, to za mu yi zama kan abin da ya rage da kuma zaman Tasu'a da Ashura da kuma abin da muka saba yi insha Allah. Allah ya taimake mu. Wancan shekarar abin ya dace ranar Juma'a ne Ashura, shine muka haɗa gaba ɗaya muka yi. Saboda haka yan uwa, mu kyautata halayenmu, mu kyautata ayyukanmu, mu dage mu dinga kula da ibadunmu, mu kula da ibadunmu gwargwadon abin da za mu iya yi na taimakon mutane mu taimake su, abin da ba za mu iya ba mu bar wa Allah. Amma kar mu kuskura mu cutar da bayin Allah. Ba mu taimaki mutane ba kuma ya zama muna cutar su, kar mu yi haka. Kullum in mutum ya zama haka, to da ya ɗaga hannu ya yi addu'a sai Allah ya karɓa. Gwargwadon karanta cutar da bayi da kulawa da ibada da soyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon matsayinka. Duk matsayinka in kana cutarwa Allah da bayinsa, to sai ya wulakantar da kai. Kar ka ga kana da mulki ko kana da kuɗi ko kana da ilimi, ka zagi wannan yau, gobe ka zagi wancan, jibi ka zagi, za ka ga ƙarshen ka. Ku rubuta ku aje, duk wanda kuka ga aikinsa kenan zagin musulmi, ko malami ne, ba wai shirme ɗan tasha ko ɗan wiwi ba, a'a, malami wanda bai da aiki sai zagin mutane da cin zarafinsu. Ku rubuta ku aje, ko ba ku a ƙasa ku ce in zai mutu a ba ku labari ya ya mutu. Allah ba zai taɓa ƙyale mai zagin musulmi ya mutu lafiya ba. So da kan mu kiyaye kanmu. In za ka yi wa'azi, yi wa'azin ka kai, amma maganin taɓo wancan, zagi wancan, keta alfarmar wancan, wani irin addini kenan? Annabi Muhammadu ne bai kawo shi, kuma malamai magadan annabawa ne. Kai wani annabi ka gada to me zage-zage? So da haka mu zauna da mutane lafiya, mu yi wa'azi mai kyau, abin da za mu iya na sadaka, taimako, mu yi taimako, mu yawaita zikiri, mu yawaita salati. Kar mu damu da abin da mutane suke faɗi, su ta faɗin abin da suka ga dama, kai abin da yake gaban ka kawai. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al Mujtaba al Mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. Muna maraba, muna marhaba da zuwan shugaba mai girma a Saidi Ali Sise Kuta, Wanda ya yi kwanaki ko watanni ma ba mu sa shi a idanmu ba, sai dai ko da yaushe muna jin motsinsa, yana yawan aiko da gaisuwa, yana yawan tambaya akan abin da zawiya take ciki, kuma ko da yaushe ana gaya mana.
Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram.